La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin littafin Muwatta'ul Imam Malik muna cikin Kitabul Aqdiya, za mu tashi babi na 28 a cikinsa, a babul qada'i fi dawari wal Harisa. Wato waɗannan anawin ne da al-Imam Malik a zamaninsa, kamar da muka sani, anawin ne da a lokacinsa fiqihu ba ƙannana shi ba, taknin ɗin da aka yi wa fiqihu daga baya. Saboda haka zai yiwu abin da zai kira babi ba shine sunan da aka saba da shi daga baya ba. Misali, can mun yi alqada fil mirfaq ko almarfiq, a yanzu ya fi sanuwa kamar yadda muka sani yanzu a ƙawanin da sauransu ana magana hukukul irtifaq. Da an ce al-irtifaq kawai kowa ya san abin da ake nufi, shine haƙoƙi na hanyar ruwa, hanyar wucewa, jingina gida da gida, a ɗaura bene akan na wani, abubuwa da suka shafi waɗannan dai. In kana da gida a ciki, wani na da shi a waje, babu hanya, dole sai ta gidanka, dole ka bar mashi hanyar da zai shiga gidansa. Ko kamar wanda da asali kila magada ne suka gaji gida suka rarraba sasa sasa, dole na ciki na waje ya bar wa na ciki hanya, dole ka bar mashi hanyar da zai yi drainage, hanyar ruwan shi zai bi kila ta gidanka, saboda hanyar ne zai je ya shiga inda ruwa ke fita, dole a bar masa daman wannan. Haƙoƙa ne na manfa'a wanda shari'ar musulunci ta bammanawa a mutane tsakaninsu da junansu. Kuma alƙawaninul wad'iyya suka ƙara ƙannana su, suka zama abubuwa wanda yake sanannu tsararru, matukan na sama na gefe ba zai cutar wani ba, zai cutar da wani ba. Duka dai kamar yadda muka sani suna kewa kan hadisin da aka fara da shi a babin la darara wala dirara, kai ba za ka cutar ba, kuma kai ma ba za ka yi abin da zai zama cuta gare ka ba. To haka shi ma wannan a yawanci yanzu ana bincike, ana maganan su a cikin masail na damanu talaf. Damanu talaf wato idan dabba ta ɓata kayan wani, dabban wani, kamar dai rigingimun makiyaya da manoma yanzu, idan dabban wani ta ɓata kayan wani, menene hukunci? Menene hukunci? To abin da yasa aka sami saɓani a ciki shine wannan hadisin, inda kowa ya aiki da shi hadisin wannan babin na Albara ibn Azib, to da ba saɓani, za a bambanta a talaf ɗin dare da talaf ɗin rana. To amma ba kowa ne yake aiki da shi ba, saboda wannan hadisin na farko akwai inqita a cikin shi, mursal ne. An yi maganganu da yawa akan Haram ibn Sa'ad, shin ya ruwaito daga baban shi ne daga Bara ibn Azib, ko kuwa shi kai tsaye ya ruwaici hadisin, saboda haka mursali ne, ma'ana akwai inqita tsakanin shi da Bara ibn Azib. Duka malamai kusan gaba ɗayan sun tafi akan cewa akwai inqita a cikin hadisin. Dalilin haka wato akwai irsal a mustalah ɗin malaman usul. A dalilin haka ya zama ba kowa ke aiki da hadisin ba. To da ke al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i sun tafi akan wannan mas'ala, musamman saboda faɗin Allah subhanahu wataala a Qur'ani, wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi in nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin. Ko to kaga wannan duk da shar'u man qablana ne, amma sun dogara da shi akan cewan abin dogara ne akan bambanta tsakanin talafun laili da talafun nahar, abin da aka bata da daddare da abin da aka bata da rana. To amma shi kuma kiyasi baya tare da wannan kaulin, saboda in za a bi kiyasi za a ɗauki maganan Abu Hanifa.
Abu Hanifa la yuzmanu bi halin. Saboda mene? Saboda hadisi can muttasili sananne mun karanta shi a baya ya ce wa fil ajma'i jubar. Ko? To idan har dabban da ta yi, za mu karanta ma makamantansa a gaba, dabban da ta faɗa wa wani ta cutar da shi, mai ita ba zai bammana ba. To ina ga kuma a gona ko? Saboda haka sai ya zama ai ajma a tunda ba zamana a cikin jubar, to haka kuma abin da ta yi a gona shi ma abin da Abu Hanifa ya tafi akai da wasu dalilan nasa. Wasu kuma suka tafi akan bambanci tsakanin dabban da aka aika da wanda ba aike ta ba. Misali, mutum ya saki dabbobi ya ƙyale su ba mai kula, ta je ta barna ko da rana ne ko da daddare ne, sai ya biya, saboda ya kamata ya kula da dabbobinsa ko? Wasu kuma suka tafi akan cewa akwai daman, sawa'un dabbar rana ne ko na dare, amma wannan shine kaulin Layth ibn Sa'ad, amma daman din ba zai wuce kimanta ita kanta dabbar ba. To amma wannan shi ma ba ya da wani hujja cikin sharɗanta, saboda daman din ba ya da alaka da dabbar, yana da alaka da abin da dabbar ta ɓata ne. Saboda haka ba dalilin da za a ce a kiman dabba kaɗai za a yi damana. Ala kulli halin dai alqada fi dawari wal Harisa yana magana a cikin abin da yanzu al-fiqh al-mu'asir ko a fiqh istilahin fiqh daga baya ake magana akan zamanu talaf ne. Dawari su ne dabbobin da suke masu hari, masu za su iya, wato in aka bar su za su iya barna kawai, shikenan abin da ake nufi da dariya. Wato dabbar da an bar ta za ta iya barna, sawa'un akan mutum ko kan kaya ko akan gona ko wani abu. Wato dabba wacce take tana itida'i. Alharisa kuma ita ce dabban da aka katange ta. Aka katange ta kaman irin dabbobi da yanzu ake kiwon su, kaman shanu, a yi musu gidan gona a katange su, ko haka dai wanda aka katange ta dai ba a barta tana kai kawo yadda take so ba. Ko kuma irin wanda suke zuwa cikin dutse. Akwai dabbobi da za a ga za su tafi su zauna cikin dutse, can suke kiwo, can suke komai, sai da daddare su dawo. Su ma ana kiran su Harisa, saboda kaman dutsen ya zama abin da yake katange su. Haddathana Yahya an Malik an ibn Shihab an Haram ibn Sa'ad ibn Muhayyisa anna naqatan lil Bara ibn Azib دخلت حائط رجل فأفسدت فيه، فقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن على أهل الحوائط حفظها بالنهار، وأن ما أفسدت المواشي بالليل ضامن على أهلها. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi a Haram ibn Sa'ad ibn Muhayyisa ya ce, wato wata naƙa ta Bara ibn Azib radiyallahu anhu ta shiga gonan wani mutum, sai ta yi ɓarna a cikin gonan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hukunci a cikin wannan matsalar cewa ma'abuta gonaki, mun san dai an ce ha'id abin da ake nufi duk gonan da yake killatacce. Ma'abuta gonaki, gidajen gona kenan, a su riƙa gadin kayansu da rana. Da daddare kuma idan dabbobin kiwo suka je suka yi barna da daddare a gona, to masu gona, masu dabbobin za su yi zamana, wato za su biya abin da aka ɓata. Kamar yadda na ce wannan matsalan saɓani ne, al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i sun tafi akan wannan ƙaulin, kuma da yake a shi ne abin da ake kai a garin Madina. To amma dai an yi saɓani a ciki. Kamar yadda muka ce wasu sun bambanta tsakanin dabban da mutum ya barta da kanta ta tafi, shine kaulin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, da kuma wanda ba da saninsa ba ta tafi, sawa'un da rana ne ko da daddare ne. To wannan da yana nuna mana a saɓanin makiyaya da manoma da ɗaɗɗan abu ne. Abu ne wanda yake da asali tun asalin ɗan adam ko in muka kalli dalilan da malamai suka faɗi na ‘'ya'yan annabi Adam.
Ko watlu alaihim naba abnai adama. To zaka ce saɓani ne wanda ya fara tare da samuwan ɗan adam a bayan ƙasa. To kuma dama amfanin doka kenan da tsari. Abin da ya hana saɓanin ya zama fitina shine akwai jagoranci, akwai adalci. Matukan akwai jagoranci da adalci irin wanda mu gani a wannan hukuncin, to za ka samu za a ihtiwa'in wannan rashin jituwa. Amma matukan jagoranci da adalci zai ɓace, a bar mutane su rayu fauda, su rayu fauda, su rayu ba tsari, kowa gwargwadon ƙarfinsa ya kare kansa, ya ke cewa tasa ta fishe shi, ko kuma a sami rashin adalci daga wanda ya kamata su yi hukunci tsakanin sassa biyu ɗin. To duk abin da zai faru kada a yi mamakin yiwuwan faruwansa. Kamar yadda muke cewa kullum, ba mu tabriri ko kaɗan na hauka da filanin jeji suke yi, da zalunci da ta'addanci. Amma wasu abubuwa ne suka faru a baya har suka kai zuwa ga abin da yake faruwa yanzu. Wasu abubuwa ne a baya suka yi ta faruwa, ana ɗaukan su abin wasa, wasu ma suna ɗaukan shi abin dariya. Ko har ya kai lokacin da akwai nau'in mutanen da cutansu abin dariya ne, a cuce su. Ko in an cuce su sai ya zama abin dariya cikin al'umma, ana kamar entertainment nake so in ci. To kuma har abu ya lalace ya kawo halin da yake ciki, da kuma wato jagoranci ba a sami adalci irin wannan cewa makiyayi ga iyakanka, manomi ga iyakanka ba. In makiyaye manoman sun fi makiyayan yawa, shikenan sai yanda suka so za su yi da wuraren kiwon. Idan makiyayan sun fi yawa, sai yanda suka so. Don haka dai har abubuwa, wal iyazu billah, suka zo suka zama abin da suka zama. Mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya baiwa mai kiwo daman amfani da ciyawa da ruwa na gonan wani ba tare da izininsa ba, cewa mai kiwo yana da haƙƙi ya zo ya kiwo a ciyayin da ke gefen rijiya, kuma dabbobinsa su sha daga rijiyan, kar a hana su. Matuƙar rijiyan nan ba rizavuwa ba ne misali da aka tare aka yi kamar tanki ko wani abu. Matuƙar rijiya ce wacce take cikin gona ko wani abu ko magudanar ruwa ko makamancinsu, duka dai mun karanta wannan a baya, domin shi ma ya danganta hawa-hawa ne. So a manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan hadisin, idan ya inganta, duk da dai malamai suna magana akan ingancinsa, ya yi hukunci da cewa masu gonaki su gadin abinsu lokacin da ido ke ganin ido, su hana dabbobi shiga. Lokacin da kuma a dare ya yi, shi kuma mai dabba ya killace dabbarsa, kar ya barta cikin dare ya yi irsalinta ta je ta yi ɓarna, ya killace ta da rana kuma ya kiwonta amma tare da kulawa. Watan kowa dai an bashi a wajibi kenan, an bashi assignment. Wa haddathani an Malikin an Hisham ibn Urwata an abihi an Yahya ibn Abdurrahman ibn Hatib anna raqiqan li Hatib سرقوا ناقة لرجل من مزينة فانتهروها، فرفع ذلك إلى عمر بن الخطاب، فأمر عمر كثير بن الصلت أن يقطع أيديهم. ثم قال عمر: أراك تجيعهم. ثم قال عمر: والله لأغرمنك غرما يشق عليك. ثم قال للمزني: كم ثمن ناقتك؟ فقال المزني: قد كنت والله أمنعها من 400 درهم. فقال عمر: أعطه 800 درهم. قال يحيى: سمعت مالكا يقول: وليس على هذا العمل عندنا في تضعيف القيمة، ولكن مضى أمر الناس عندنا على أنه إنما يغرم الرجل قيمة البعير أو الدابة يوم يأخذها. Wannan hadisin asali ne mai girma A cikin adalci na shugabanni ga talakawa, na masu gida da wanda suke ƙarƙashinsu. To, bari mu fara da fassaran shi dai. Wato, wannan an ruwaita daga Yahya ibn Abdurrahman ibn Hatib ibn Abi Balta'ata. Ya ce wasu bayi na Hatib sun sace taguwan wani mutum daga Muzaina, suka soke ta, suka gasa suka ci. Sai aka kai ƙaransu wajen Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar ya umarni ga Kathir ibn Salt ya je yanke hannunsu. Bayan sun juya su maƙala Umar, raka tuji'uhum, ina ganin kana yunwatar da su, wato ya ce ma mai gidansu shi Hatib ibn Abi Balta'ata, ko da yake akwai wasu riwayoyi na hadisin cewa ba Hatib din ba ne aka faɗa ma, amma dai haka hadisin yanzu a wannan lafazin yake faɗi. Kana yunwatar da su. Sai Sayyidina Umar ya ce, wato ya ma fasa yanke masa hannu, zan yi maka tara, tara mai tsanani. Sai ya ce ma Muzani ɗin, nawa ne kuɗin taguwarka? Sai ya ce, wallahi na kasance ina hanawa, watan bana bayarwa, ana taya min 400 bana sayarwa. Sai na Umar ya ce, to ka bashi 800, dirhami 800. Wato, kamar yadda muka gani, yadda na faɗi, wannan hadisin asali ne mai girma cikin adalci, wanda mun san dai Sayyidina Umar ba shari'a ba ne, shugaba ne, amma ya ɗauki haddi a kan waɗanda haddi ya hau kansu, saboda kawai ganin cewan waɗannan mutanen tsananin buƙata ya sa su suka je suka aikata abin da suka yi, tsananin yunwa. Ina fatan mun fahimta, yunwa ta kai su zuwa ga aikata abin da suka aikata. Yunwan da aka ja masu kuma yunwan da Allah bai sauke ba, su yaran wani ne. Sai yunwa, kuma yunwan ya gane shi ta hanyar, ya gane yunwan ta hanyar kallon fuskan su, wato ganin halin da suke ciki, irin fuskan su ya faffaɗa, ba halittar su yanda Allah ya yi ba. Ya ce wannan ga alama suna cikin yunwa, saboda haka ba za a yanke masu hannu ba, a kawo mai gidansu da ya bar su da yunwa, har suka kai zuwa ga faɗawa cikin wannan halin da suka je suka saci kayan wani suka ci, suka saci taguwar wani suka soke suka ci, a kawo mai gidan a yi masa tara, wato hukuncin ya koma kansa. To kaga wannan, mu da yake ba mu san ƙasashen wasu ba, kuma ba mu cewa shugabanni a ƙasanmu dukkan laifi ya tattara ya koma kansu, ba mu cewa haka, amma mafi yawan laifi nasu ne, mafi yawan laifi nasu ne. Duk wanda ya san yadda ake gudanar da, ya ɗan san wani abu a yadda ake gudanar da hukumomi, da yadda ake wa wasa da rayuwa na talakawa, ya san cewa halin da talakawan ƙasanmu suke ciki bai kamata ba kwata-kwata a ce talaka a Najeriya ya rasa abinci. Abinci bai kamata ya rasa ba. Duk ƙasashen duniya fa wanda suke da yanayi irin namu, har wanda ba su kai mu ba, nan ga 'yan uwa da yawa na gani wanda suka fito daga Sudan, suka yi karatu a ƙasar Sudan, da wasu wanda suka yi a ƙasar Masar. Duk kun sani. Baya cikin abin da ake magana, ni dai ban taɓa gani a ƙasar Masar a ce mutum ya rasa abinci ba. Ni ban taɓa gani ba, ban san ko daga baya bayan na bari. Dan na bari tun shekara 25 da ya wuce. To ban sani ba ko bayan na bari Yana faruwa a ce mutum ya rasa abinci. Amma abin da za a ci, abincin da mutum zai ci, kuma abincin fa ba ina nufin gayan shinkafa ba, a'a, da kwai da nama ma, da kwai da nama ma, daidai gwargwado dai gwargwadonsa, wanda yanzu mu a nan sai alhaji kila ko. Wato ko zai yiwu mutum ya rasa, ni dai ban sani ba, ban sani ba, kuma na rayu a wajen da ya kamata inda zai yiwu ya faru da zan sani, to amma ban sani ba a ce wai mutum ya rasa abinci, bai ma taso ba. Kuma daga cikin hanyoyin da hukumomi suke wannan shine shigar da subsidy ɗin nan cikin abinci. In dai abin da yake na daruran bukatan ɗan adam ne, to za a san duk yanda za a yi komin rauninsa. Ku yi haƙuri da kalmar, amma zalunci ne da hauka, hauka ƙimmarta, hauka da zalunci. Ka ba mutum albashi naira 30,000, 30,000, kuma ka san 30,000 ɗin nan ba zai ba shi abinci ko sau ɗaya a rana ya ci na kwana 30 ba. Da wani irin ƙwaƙwalwa muke lissafi? Da wani irin ƙwaƙwalwa muke lissafi? Ka ba ma'aikaci 30,000, 30,000 a wata. Wannan fa mai dama kenan wanda yake da hanyar da zai samu, kuma ka san 30,000 ɗin nan ba zai iya kawo mashi abinci biyu ba uku ba, biyu shi da matarsa su kaɗai ko da ɗa ɗaya, ba zai iya kawo masu abinci biyu a rana na kwana 30, a bar baya komai a rayuwansa sai cin abinci. Ka san ba zai kawo masa ba, to ya kake tunanin ya rayu? Shi fa abincin nan lalura ne. Saboda dole a haɗa da rashin gaskiya, dole a haɗa da zalunci, dole ta'addanci ya yawa, dole duk abin da ba a zato. Don haka me ƙasashe masu hankali suke yi? In suka ba talaka albashi kaɗan, zai yi albashi ya zama kaɗan, sai su rage buƙatun lalura na rayuwa zuwa yanda wannan abin da suka bashi zai iya isansa ya iya rayuwa a kai. Talaka sai a yi mashi subsidizing. An bashi naira 30,000, to za a yi masa yanda da 1,000 a rana zai iya cin abinci shi da iyalinsa. Ko akwai wani tsari misali na yanda za a iya ba mutane abinci, ko da kullum ne zai je ya bilayi. Har na bar ƙasar Masar, akwai wuraren da ake sai da ash, wani abu wanda suke ginuwar rayuwarsu da shi, wanda kullum da safe mutum zai je ya yi layi, kusan kyauta ne ake bayarwa, sunan saidawa ne, amma kusan kyauta ne. Misali in ainihin value ɗin da za a iya producing ɗin shi misali naira 1 ne, sai a je a siyar 1/50 ɗin naira 1, 1/20 misali. Me 1/20? Naira 1, kwabo 50 misali, ko shine kwabo 50 sisi, ko sai a siyar sisi misali. Idan naira 10 ne kuɗin, sai a siyar sule 5. Amma sai ka zo ka bi layi, ka nuna katin ka na ga inda kake aiki, ka nuna alaman cewa kai alaman baka da hali. Ko ma baka nuna alaman baka da hali ba, ai in sai ka bi layi za ka karɓi abin sile 5 kuma wanda zai ishe ka na wannan ranan kawai, ba wanda zai je wannan layin sai mai buƙata. Ko ba haka ba? To saboda haka kullum akwai layin wuraren bread misali. Wuraren bread da idan kuɗin bread naira 1,000 ne, to za a je a dinga siyarwa naira 50. Naira 50 wannan na 1,000, ita kuma gwamnati tana subsidizing ɗin shi don aƙalla dai ya ci biredi ya sha ruwa ya je aiki. An yi lissafi ba a bashi har yanzu salary a Egypt banjin ya fi na Nigeria kyau, minimum wage. Amma an sauƙaƙa wa talaka rayuwa ta yadda da wannan minimum wage ɗin zai iya rayuwa. To amma mu yanzu rayuwar ta yi tsada matuƙa. Duk da na'am mu ma har yanzu rayuwar da ɗan sauƙi an haɗa da Turai, da yawanci su masu comparison sai su riƙa yi da Turai. Da har yanzu abin da 30,000 zai maka a Nigeria, 100,000 ba zai maka a Turai ba. Nigeria Turai daban-daban, muna maganan ƙasashe makamantanmu. Ƙasashe makamantanmu. Don haka wajibi ne. Sannan daga cikin abin da yake ƙara ƙona wa talaka rai, wannan cewa muna cikin talauci, ba mu da hali, ƙasanmu kaza, akan talaka fa kaɗai yake. Gwamna ba zai hana yana hawa gwamna ya odan bulletproof ta miliyan 100 kaza don kansa da 'ya'yansa da matansa ba. Ba zai hana ba, ba zai hana ya renovating gidansa da biliyan kaza ba. Biliyan kaza gyaran gidan gwamna ba zai hana ba.
Amma in an zo maganan talaka ya ci abin da zai rayu, za a ce ba hali, ba a da kuɗi, ƙasa na cikin na recess, tana cikin talauci, tana cikin halin suma na talauci. Amma a buƙatunsu a ɗauki hayan jirgin sama, a je inda ake so, a rayuwa na fariya da isa, a tafi ƙasashen turawan ma a nuna masu su ma ba su iya kashe kuɗin nasu ba. A sauka a hotels ɗin da su ma sai sun riƙa ɗaga ido suna kallon ka. A ɓarnan kuɗi da su ma sai abin ya riƙa ba su mamaki. Sannan kuma a dawo a ce ƙasa na cikin talauci. Wannan shine mu'adalar da ni irina bana ganewa. Ni irina bana fahimtar wannan mu'adalar. Idan muna ci ƙasa na cikin talauci, yes, tana cikin talauci, a daina wasa da rayuwar al'umma. Har yanzu kwangila ana nan in za a bayar da abin da za a sayo ₦100, har yanzu ₦500 ake bayarwa ko 1,000. In ma an yi sa'a an yi abin. Har yanzu Najeriya tana cikin inda kwangila ya fi tsada kuma nagartan aikin ya fi rauni. Su rayuwansu ba abin da yake canzawa. A'a, duk wannan azabar yana karewa kan talaka mare shi. Kuma har yanzu mai 30,000 ɗin nan da muke faɗi fa, a communities da dama shi yana da rufin asiri ma. Mai samun 30,000 ɗin nan fa, 30,000 a communities da yawa mai ma rufin asiri ne. 30,000 fa yanzu akwai wanda ma'ana ma ila shi ma'ana 10,000 ma ta gagare shi a wata. To ai mu abin da muke tunani, gwamna a irin wannan yanayin za a daina gudanar da gwamnati irin gudanarwan almubazzaranci da ake yi. Za a koma rayuwa, gwamna ma ya riƙa rayuwa kamar sauran talakawa. Duk wani abu na tabzir za a toshe kafansa, a ƙarar da duk abin da ake ciki cikin wafarawa talaka. Idan ba haka ba, a mantikin Sayyidina Umar a nan wajen, to irin wannan barayin ma ba hukunci a kansu. In dai abin da za su ci suka sata, to ba ma hukunci a kansu. Saboda halin da ake ciki, ni wato ba wai ziga talaka ba ne, ba ma za ka iya ba ai, wai ya je ya yi ɓarna ko kuma ya intiƙami wa kansa, domin ma ƙwaƙwalwan ɗan Najeriya ma muhaddar ne. Yana cikin amfanin da wato jagorori suke yi, amfanin abin da yake amfanin su. Muhaddar me muhaddar ne? Na? A'a, to gurɓata, amma ba abin da nake so in ce. Na? Bugaggu ne, bugaggu ne. Wato abin da nake nufi da bugaggu, a wannan yanayin ne zai zo a bashi ₦10 ko 10,000 ya riƙa murna yana ihu ga wanda ya sace mashi biliyan 10 ya bashi ₦10,000 ko ₦10, ya ma kare shi da rayuwansa. Shine bugewan da nake nufi. Bugagge ne wannan mutumin, ruɗaɗɗe ne. Dukanmu mun ga videos na wasu matalauta a ina zaton a ƙasan Ghana ne ko? Da ɗan siyasansu ya kawo masu kayan abinci, sun jefa masa cikin motan, ba sa so ya koma, ba sa so, aiki suke nema a ba su. Mun fi gane arziki in wai arzikin ƙasa ne. Wannan talakawan ba su fi talakawan mu yunwa ba, ilimi da wayewa suka fi da sanin ciwon kansu suka fi talakawanmu. Ko? Mu kuma a nan ƙasanmu mun ga videos ba iyaka na irin wannan tallafin ma an zo da shi za a kai ma wasu mutane, suna bi ma suna sacewa kafin ya isa. Suna bin motar, kowa na ɗauka. Kuma yana biyowa don ya ga yadda ake rawa, za su fara mashi ihu, sai kayi, sai kayi. Wanda ya bayar ya gama masu bukatansu. Wallahi muna da aiki. Ni wato ban ce talakan Najeriya bai da laifi ba. Amma ka san kullum in ana maganar laifi muwazana ake yi. Idan aka auna laifin wane da laifin wane, sai laifin wane ya koma ba ma laifi ba. Bijtinabil kaba'ir tuktafaru sagairu ko? To irin wannan ne, in ka kalli laifin su wane sai ka ga ba bai ma kamata ka ambaci laifin wane a gefen laifin su wane ba. Bai ma kamata ka ce wane mai laifi ba ne.
To wallahi bai kamata ma a ce talakan Najeriya mai laifi ba ne in ana ambatan irin abin da yake faruwa daga waɗanda amanan talakawan ke hannunsu. Kuma an yi magana su ce ana ziga talakawa su yi, ana mutum yana magana kaman wani kaman wani activist ko kaman wani kaza, dan dai ba a son ka faɗi gaskiya, an fi so ka cika goge baki kai ma. Ba maslahar kanmu ba ne. Ba maslahar kanmu ba ne, ba maslahar al'ummarmu ba ne. Kuma wannan rashin zaman lafiyan da wannan duk fitintunun da muke gani, wallahi in ba a gyara wannan abubuwan ba, ba mu ga komai ba. Ba mu ga komai ba. Saboda haka dole dole a gyara waɗannan matsalolin, dole mu dawo cikin hayyacinmu. Har yanzu kana zuwa gidajen masu mulki, mutanen gwamnati, shugabanni, ka ga gidajen kaman wajen sai da motoci. Ƙila kowace mota har yanzu suna kyautan motocin miliyan 100 kaza, sai dai in wanda suka ba ɗin ƙarya suka yi musu. Sai dai in ƙarya suka yi musu. Amma ni na saba ganin mutum da mota bulletproof ya ce mun gwamna wane ya bashi ta miliyan 100 kaza. Alhali ƙila a jihan ba a biya albashi ba a wannan watan da aka yi wannan abin. Ƙila ba a biya ƙananan ma'aikata albashinsu. Saboda haka gaskiya gaskiya wato matsalar mu babba ce. Matsalar mu babba ce. Allah ya kyauta. To dai sai na Umar ga nan shi ga abin da yi. Ga abin da yi sai ya ce shikenan ba za a yanke musu hannu ba. Ba za a yanke musu hannu ba tunda Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Amma halin da muke ciki da abin da yanda yake faruwa a ƙasanmu, ana cikin talauci, gaskiya ne. Muna da yawa, gaskiya ne. Talakawanmu mafi yawa ci ma zaune ne, gaskiya ne. Ba su son aiki, gaskiya ne. Amma daga cikin abubuwan da ake so a fahimta fa, dama in ka jahiltar da mutum, ka yunwatar da shi, bambancin shi da dabba ba yawa. Bambancinsa da dabba ba yawa. Abin da yake bambanta mutum da dabba, ilimi da wasu abubuwa. Yana cikin jahilci, yana cikin yunwa. To wai kana son ya reasoning? Wa ya ce maka ana reasoning da jahilci da yunwa? Wa ya faɗa maka? Wa ya faɗa maka akwai wani wai aiki da hankali da wani ɗaukan ma'aunai na hankali da gina abu akan hankali da ake yi idan ana cikin yunwa da jahilci? Ai babu su. Shi yasa ma yanzu waɗannan ke zuwa su nuna bindiga su kora mutane, a ba su naira 5,000, 10,000, bayan an gama kuma gobe ma su ƙara nuna bindiga su kora mutane, kuma wanda ya karɓa ya karɓi miliyan 5 ko miliyan 50, ya zo ya ba su 5,000, 10,000, kuma suna nan suna ci gaba da wannan. Saboda suna cikin jahilci da yunwa, ba su san reason ba. Ba su san cewa ga akwai rayuwar da ya ta dace da su ba. Duk wanda ya je irin inda suke rayuwan, zaka ji yadda ake ba da labarin irin rayuwar da suke, sai ka rasa to wai don me suke wannan. Suna cikin rayuwar wahala da kaskanci, ruwan sama na dukan su, ƙwari na cizon su, ba su san kowane abu da ake nufi da daɗi a rayuwa ba. Kuma sannan sun ƙara sa al'umma cikin bala'i. Saboda halin da suke ciki na jahilci da yunwa ya hana su su reasoning su ma. Saboda haka talakan Najeriya mafi yawa wannan yasa yake wannan abin, a bashi taliya ya zaɓe. Saboda yana cikin yunwa. Har ni fa in aka yunwatar da ni, ka bar maganan wai na je jami'a kaza na yi karatu ko na kai mataki kaza na ilimi, in na shiga yunwa zan iya ba da duk kwalayen nan nawa a bani loman abincin sa a baki. Zan iya ba da kowace mabda da nake ginu da ita, komai da komai za ka iya bayar da shi don ka sami abin da mun manta kissan mai bulatan wala shurbatan ne, ma la yusawi shurbatan wala bulatan. Mun manta kissan sa ne na sarkin da ya zo ya ce malami ya masa wa'azi, ya ɗauko ruwa zai sha, ya ce to riƙe ruwan. Ya ce yanzu da za ka rasa ruwa, a ce ba za ka sha kofin ruwan nan ɗaya ba sai ka ba da mulkinka da dukiyanka da duk abin da kake da shi, za ka bayar dan ka sha? Ya ce a guje zan bayar in samu in sha.
Ya ce to ƙaddara ka sha ɗin, sai kuma aka ce ba zai fito ba, sai ka ba da duk abin da kake da shi na duniya, za ka bayar don ka samu ya fito? Ya ce wallahi zai bayar. Ya ce to kake ɓata lokaci kana kashe mutane, kana ta'addanci, kana duk abin da kake yi fi ma la yusawi shurbatan wala bulatan. To ai shi mabda duk da kaji muna maganan wasu principles, wasu menene, wasu kaza, mun ci mun ƙoshin kuma muna cikin zaman lafiya. Amma shi mutumin da yake cikin yunwa ba abin da muka fi shi, sai kawai mun fi shi zaman lafiya, mun samu mun ci, shi bai ci ba. Kar ka zarge shi dan kaga mabadi sun rushe, ya je ya bada mutuncinsa, ya karɓi 10 kg, ya zaɓi wanda ake so ya zaɓa. Wata bala'i yake so ya toshe a gida wallahi. Wata bala'i da tafi ƙarfinsa ba yanda zai yi da ita yake so ya toshe. Ba ina justifying ba ne, amma a ilmance ƙa'idar haka take, ba za ka iya canza ta ba. In mutum ya shiga matsanancin buƙata, ya shiga wani hali na takura, to aiki da mantiq, aiki da mantiq, wai a ce wai yayi tunani mana in ya karɓi wannan fa zuwa gobe bai da abin da zai ci kuma kaza, wai reasoning. Haba, ana yin an hankali na kwance ne, ana yi in hankali na kwance ne, ana da abin da za a ci ne, ana cikin yanayi dan ba laifi. Amma akwai yanayin da aka shiga, kuma shine abin da yanzu mu a ƙasanmu abin da ake yi, ana kyautata amfani da waɗannan makaman guda biyu. Makamin yunwatar da talaka don a danne shi, da makamin raba al'umma akan ƙa'idan ƙabilanci da addini don a ci gaba da danne su. Waɗannan makaman an iya amfani da su a ƙasarmu Najeriya. Da an taso mutum ya yi rashin gaskiya za a taɓa shi, sai a ce addinin ku ne ba a so, ko ƙabilar ku ne ba a so, ko ƴan ƙabila kaza ne. Alhali fa tare suke dining da wining, tare suke rawansu da rayuwarsu, amma da ɗaya ya taɓa ɗaya sai ya dawo cikinku ya ce maku ƙabilar ku ne ba a so, ko addinin ku ne ba a so, shikenan sai a harzuka ku, ku kuma sai ku yadda. Alhali addininsu da ƙabilansu ɗaya, ku kuma naku ku talakawa ɗaya. Oppressors ne da oppressed, shine gaskiya kawai. Haka me sunan abin haka wannan yunwatarwa, ai ta tara indomi da shinkafa ana jira lokacin zaɓe yayi, don a ɗan sassan matalaka a juya shi inda ake so. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Mun fi neman mu yarda da, muna neman mu yarda da Allah ne. Muna neman mu yarda da Allah ne. Yardan mutum kuma abin da yasa za ku ga irina ni ina faɗin abin da na yi imani da shi ne daidai. Wato mutuwa tana gaban idona ne. Mutuwa tana gaban idona ne. Duk mutumin da yake rayuwa haka kuma da harshen shi da zuciyarsa zai zama akwai abuta. Kullum kullum ko galiban, kar in ce kullum in zama ban yi gaskiya ba ni ma, amma mafi yawa ni ina zama a kowace lahaza ne da tunanin nan da minti 10 zan iya zama bana duniya. Saboda haka duk wata maslaha ta duniya da zan ƙoƙarin karewa ta hanyar faɗin wata magana don ta yardar da wani, in wannan minti 10 ta yi bana duniya bai da amfani gare ni. Abin da zai amfane ni gare ni kaɗai shine abin da na yi don yardar da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kyauta. Ku yi haƙuri mun tsawaita magana. Amma dama wannan matsalar gaskiya ni a wajena asali ne mai girma a cikin ginin mu'amala tsakanin shugabanni da talakawa, tsakanin masu mulki da waɗanda ake mulka. Asali ne mai girma wannan ƙa'idar da Sayyidina Umar ya aje ta har akan ɗauke haddi. Shi yasa lokacin da aka yi shari'ar musulunci zamanin Obasanjo, shari'an hudud da sauransu, zamanin Obasanjo malamai da yawa suka yi ta ma abin dariya.
Malamai da dama aka yanke hannun Jangebe ne ko wane ne da wasu dai haka, malamai da dama suka yi tama abin dariya. Wai ɓarawan biro shine yake yin hukunci akan ɓarawan abinci. Kai, Allah ya sa mu gyara, Allah ya ganar da mu, Allah ya kyauta. Amma ba na ce wa gwamnan da ya yi ɓarawan biro ba ne, ban ce ba. Hukunci nake amatan watan a tsarin waɗanda suke wannan, su ne suke hukunci akan waɗanda suke wannan. Kaga ai abin ma dai kawai wasa ne, kawai wasa ne, wallahi ba shine shari'ar musulunci ba, ba haka addinin musulunci yake ba. Kuma kar mu maida addinin musulunci kayan wasa. To amma talaka yana dukan mu muna duk ba jihar da aka kaddamar da shari'a da ban je ba. Dukan mu muna ta jubilating, muna murna da mu aka yi ta yin waɗannan kai kawo ɗin, duk da ba wai mun isa a san muna wajen ba ne, amma dai akalla dai dan nuna jin daɗi da murna an ce za a yi shari'ar musulunci. Amma shari'ar musulunci na farko shine haƙƙaƙa adalci cikin talakawa al'umma, shine ai adalci cikin talakawa, shine farkon shari'ar musulunci. Ko ai adalci. Shi maganan wai ai sata a yanke hannu ya kana zo ne bayan an shimfiɗa adalci, bayan an shimfiɗa adalci, to sannan sai waɗannan abubuwan kuma su zo daga baya. Allah ya taimake mu. Amma akwai aiki, kuma wannan maganan ba a son a riƙa yi. An ja kunni na da yawa kan in daina wannan magana, amma na san Allah yana so, insha Allah. Allah yana so. Kuma kamar yadda na ce, wanda yake tunanin muna neman yardansa ko muna neman wani abu daga wajensa, to ya kuskura tunani, ya kuskura tunani. Me abin zai mana idan muka shiga kabarinmu an jima ko gobe? Ba abin da zai mana, ba abin da zai mana. Allah ya kyauta. Na kasa wuce wannan hadisi, na kasa wucewa. Ala kulli halin, Sayyidina Umar, ya Allah ya kara masu yarda, Allah ya kara masu yarda. Nisan fiƙihunsu ba abin da zai riƙa nuna maka sai ƙara ganin girman malaminsu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai Allah mun gode. An juya za a je, sun fi kowa kishin tabbatar da shari'ar musulunci da tabbatar da haddodin Allah, amma an juya za a yanke hannun, ya ce kai ku zo, an bar ku da yunwa, an bar ku da yunwa. Ina mai gidansu? Ya ce ba wai a ƙa'idan gurum, kamar yadda za mu gani al'imamu Malik yana faɗi, duk da yake ni akwai hunaka ma lahali, amma ni ban isa in ce na yi mulahaza ga al'imamu Malik ba, ko wala wala kula mata zafin. In na yi wata fahimta ma in ta saba da na Imamu Malik, to zan tuhumi fahimta ta, zan tuhumi fahimta ta, fahimta ta ta zama abar tuhuma a wajena, ta koma zato na Imamu Malik, ta koma yaƙini. Amma abin da na fahimta shine Muzani a nan ba ya ce kiman kayansa dirhami 400 ba ne, ya ce an taya 400 ya hana ne, ko ba haka ba? Saboda haka sai Imamu Malik ya ce, sai Sayyidina Umar ya ce, tunda an taya 400 ka hana, duk abin da yake ƙari akan 400 har idil ɗin 400, har kafin idil ɗin 400, to ba a da tabbas za ka bari ai, amma in aka linka to ai ka ƙari yayi yawa. Da sai haka sai ce a bashi sumunumi'a. Da haka ba wai mudha'afa yayi na kiman abin ba, dan 400 ba kima ba ne, dan bai sallama ba. Ina fatan mun fahimta. 400 ba shine kiman abin ba, dan bai sallama a 400 ba. So bai faɗi cewa zai sallama a 401 ko da biyu ko da uku ko 500 ɗari kaza, bai faɗi wannan ba. Ya dai faɗi lallai an taya mashi 400 bai sallama ba. To shi kuma Imamu Sayyidina Umar a nan sai ya ce to shikenan bari ya mudha'afan kiman ba tare da ya tambaye shi. A ƙa'ida ya kamata a tambayi mai abin ne a ce ya faɗi ga kimansa, ƙila ya haɗa da rantsuwa. Ko ya ce kiman abinsa kaza ne, ya rantsuwa akan wannan shine kiman. Idan abin ya riga ɓace an ci an cinye. In abin na nan za a nemi masana ne su ta ƙwimi. Ko ga abin a gabanku, to wannan dabbar da aka tsire ta inda ranta kamanta za ta kai nawa?
Sai dai kamar yadda muka taɓa faɗi, ya danganta da dabbobin. Akwai dabban da girman su ɗaya, naman su ɗaya, wannan dabban da kimanta a nama ne. Amma akwai dabban da kimanta a wani abu ne fiye da nama. Ko kamar dokin tsere ko dokin polo, kaga yana da kima fiye da nama, ba girman shi da kibansa ne kimansa ba. Za ka iya kawo wani dokin girman su ɗaya, amma wannan ya sai wannan 100 ko ya sai wannan 50 ko makamantan haka. Saboda haka in yana kwance ya mutu ba za a iya kimanta shi da namansa ba. To a nan sai dai a koma zuwa ga me shi ya faɗi kimansa ya haɗa da rantsuwa. Saboda abin da zai sa zai rantsuwa, saboda abin da ya faɗa, ka san shi rantsuwa kullum wanda yake yin shi shine wanda maganansa ya saba da ƙarina, da ƙara'inul hal. Ko duk wanda maganansa ta saba da ƙara'inul hal, dokin nan ainihin kuɗinsa naira miliyan 1, kuɗin doki mai girmansa da structure ɗinsa, amma sai zai ce shi dokinsa miliyan 50 ne, kaga ya saba da ƙara'inul hal. Da saboda haka idan ba sai ya koma zuwa ga rantsuwa. Idan ba bayyana tun da ya riga ya mutu abin. To sai na Umar ya ce a bashi 800 dirham, a bashi dirhami 800. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqul وليس على هذا العمل عندنا في تضعيف القيمة، ولكن مضى أمر الناس عندنا على أنه إنما يجرم الرجل قيمة البعير أو الدابة يوم يأخذها. إمام مالك يقول، Yahya ya ce na ji Imam Malik yana cewa ba akan haka aiki yake ba a wajenmu a cikin alinka kiman abu, wata a double na kiman. Yace abin da aiki yake a kai shine ana sanya mutum ya biya kiman a ba'ir ko dabba ne kimanta a ran da ya ɗauke ta, wato a ran da aka sata ɗin, misali in sata ne, ko ran da aka yi itlafin ta, in itlaf ko menene dai, to kimanta a wannan ranan to shine abin da zai biya. Wallahu alam. Wannan agogon daidai ne ko? Za mu haƙura kawai haka nan. Za mu haƙura haka nan. Mun tsawaita magana a cikin matsalan Sayyidina Umar, amma dai wannan kamar yadda nake faɗi, wannan asali ne mai girma da gaskiya ya kamata mu gina abubuwa da yawa a kansu. Ya kamata mu gina abubuwa da yawa a kansu. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallah, kafin na kama ni ma ina da wani mulahaza. Wani ya aiko min da wata tambaya, sai na ga tambaya na aka yi mun, na yi kuskure wajen amsawa, sai aiko yana ƙara tambaya na alaran ma yi mun tambaya, ban san ko lastik ne ko da ɗaɗɗe ba ne. Kan na akasa ne kawai, wato amsan da na bar shine matsayin mafi yawan malamai, amma ni sai na ce shine matsayin malaman malikiya. Wato matsayin malaman malikiya saɓanin abin da ni na amsa da shi ne. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba za ta yi ba wannan karatun alkur'ani din tana cikin haiba, amma malaman malikiya sun tafi akan taɓa allon ne ba za ta yi. Wallahu alam. Na akramakallah.
Assalamu alaikum. Mutane ne guda biyu ‘yan uwa, shaƙiƙai, wa da ƙani. To, suna akwai mahaifiyansu tana raye, sai ya zama ana ganin rashin jituwa tsakaninsu, yaya da ƙanin. ‘Yan uwa sun shiga, har ita mahaifiyan ta shiga, an gane dai kamar shi yayan ne yake da matsala, shi ƙanin yana da kamar abin hannu haka kaɗan, yayan bai da shi, kuma ƙanin yana iya ƙoƙari wajen ya kyautata ma shi yayan, har ya taɓa shirya mutane team a je a samu wannan yayan saboda damuwan da ke tsakaninsu, a tambayi yayan ko wani abu ya masa yasa yake ganin rashin kulawa da abubuwa marasa daɗi. Ya ce shi ba abin da ya mai sai ma kyautatawa da yake mishi. To amma har zuwa yanzu a ba wani abu da ya canza. Mahaifiyansu ta kira su, ta zauna da su, mutane sun zauna da su, amma har zuwa yanzu, to yanzu an kai gabar da shi ma kanin ya fara Ya fara gajiya da wannan mu'amalar da yayan yake masa. So an yi wannan tambayar da azumi an rubuta, to amma da yake duka ɓangarorin uku, mahaifiyar da shi yaya da ƙanin, suna sauraron karatun nan makarantar, to sai kun amsa tambaya amma a gurguje haka. Ana neman dai
Ni ban tuna na amsa ba, don wannan ba tambaya ba ne, neman shawara ne kawai a fahimta na.
Na'am.
Shi dai in don Allah yake abin da yake yi, bai kamata ya gaji ba. Kowa yana da yadda Allah yake masa jarabawa. Afa hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Ba inda za Allah ya bar mutum bai masa jarabawa ba, kowa da akwai wanda Allah yake masa jarabawa da shi. Wani Allah zai masa jarabawa da ƴan uwansa, wani Allah zai masa da iyalinsa, wani zai masa da abokan aikinsa, wani zai masa da na kasansa, wani zai masa da na samansa. Ba wanda Allah yake bari ba jarabawa. Kuma wannan jarabawan shine tarakinsa. Da shi Allah yake kaffara masa wasu nau'o'in zunubai. Akwai nau'o'in zunuban da faɗin astaghfirullah astaghfirullah da baki baya wani karkare su. Sai mutum ya gamu da wasu jarabawa, wannan jarabawan su suke wanki wannan kalolin zunuban. Ina fatan an fahimta. Wannan bala ɗin rashin lafiya ne, a irin wannan jarabawa cikin masoyi ne, kaza haka abubuwa mabambanta. Don haka ni a gani na ya ɗauka shi nashi jarabawan shi ne cikin, akwai waɗanda cikin iyayen nasu Allah ya jarabce su, wannan ƙarami ne, ɗan uwa ne. Akwai wanda ni ina shari'a tsakanin ɗa da mahaifi, tsakanin ya da mahaifiya, an raba su sawa'un sihiri ne ka rasa ganewa, ko a'a kawai shedan ne ko shigan makiya ne, a shiga tsakanin ɗa da mahaifiya ka gaggaba kamar na maki da maki ko da mahaifi, ka rasa mantik ɗin da aka gina gaban akai, amma gashi yana faruwa. To saboda haka shi sai ya ɗauka jarabawansa ne wannan ɗan uwan nasa, ya ci gaba da kyautata masa har a yanda zai dinga munata masa ɗin. Ya ɗauka wannan jarabawa ne, yana fatan samun ƙarin kusanci da Allah da samun yardan Allah cikin abin da yake yi. Kuma ƙila idan ya ci gaba da haka, wato shi ɗan adam Allah ba zai mallaka maka zukata ba. Kai dai wajibinka ka yi wajibinka, amma baya nufin wai dan ka kyautata ma mutum ya so ka, ko dan ka kyautata masa ya girmama ka. Wannan duka ya danganta ne. Idan Allah ya so sai ya sanya zuciyan shi, ya raƙaƙa zuciyan shi sai ta zama. Idan Allah bai so ba, kana kyautatawan ma sai ya zama kamar munantawa, sai ma a ba kyautatawan taka wata fassara wacce kai in za a barka a ce kai wace fassara kai ma wannan abin naka, in za ka shekara kana tunanin fassari ba za ka kawo ba, amma su in kai sai su ce dan kaza ne kai. Ba ka da yadda za ka yi, kar ka daina, kar ka daina, ka ci gaba da kyautata masa, ka ci gaba da sada zumuncinsa, ka ci gaba da sada zumuncin iyalinsa, saboda ai dama dan Allah kake yi. Kuma ba abin da za ka yi wa ita mahaifiyar taku na biyayya kaman ka sada zumuncin 'ya'yan da ta haifa. Saboda haka ka ci gaba da kyautata wa iyayen naka ta hanyar sada zumuncin ka da yayanka da kyautata masa, ko da shi ya bijire, gwargwadon abin da zaka iya, kar ka daina har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya nufa. Kuma ma wani lokaci Allah ma zai iya wa bawa jarabawa ta wannan, kamar yadda muka ce jarabawa ne zai yi na Allah. Ba ka manta akwai kisas na bayan Allah ma tsakanin shaikhi da almajirinsa da muridinsa. Shehin ya yi hijiranin muridin ya zama baya da wanda yake tsana da nuna ƙi da sauransu kamar wannan almajirin, alhali kuma duka wannan ana yi ne ma domin almajirin ya ƙara ɗaguwa, ya ƙara kusantan Allah. Ana yi ne domin kar a bar mashi kowane irin hazzun nafsi a cikin ransa, kila ba wanda yake so kamar wannan almajirin. Yana faruwa fa, yana faruwa. Akwai wato dan ba lokaci da zan ba ku kissan wani bawan Allah da shekhinsa Hassan Ridwan, mai ban mamaki, mai ban mamaki, wanda shekhin ya zama ba wanda yake so ma sai mai cutar da wannan bawan Allah, ba wanda yake kusantarwa ga kansa sai mai cutar da wannan bawan Allah. Duk inda ya zauna ba ya da aiki sai yana so a zagi bawan Allah, alhali kuma ba wanda yake so kamar wannan bawan Allah a hakika.
Ban ce shine irin na rubbama u'tir rajula wa amna'ur rajula wallazi ad'u wa atruku wallazi atruku ahabbu ilayya mimman u'ti makhafata an yakubba Allah wa yakubba Allah ko fi nari jahannam aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim. Ban ce irin haka ba ne, amma za su iya yin kama. Za su iya yin kama, zai iya samun asali daga wannan. An fahimta? Saboda haka ni ban ganin wannan abin da zai sa ya rage himma. Ya ƙara ƙoƙari cikin abin da yake na kyautata tun dan Allah yake yi, kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa. Kuma ita ma mahaifiyar za ta gani ta gode, shi ma godewan mahaifiya kuma wani muhimmin abu ne. Duka abubuwa mun koma mun kalle su a asalin su cewa dan Allah ake yi, abu da yawa ma ba zai faru ba. Abu da yawa ba zai faru ba. Allah ya taimake mu.
Akwai tambaya ɗaya.
Na'am.
Wata ce take tambaya cewa wai abin da ya shafi rabon kwana na iyali, mutum yana da iyali guda biyu, shi abin da ya shafi rabon kwana, idan ba wannan gidan mutum yake ba, to gidan da ba nan yake ba, in ya zo abin da ya shafi rabon kwana baya kwanan aure baya ciki, ma'ana zai iya wadda baya gidanta ya kwanan aure a gidanta, ya ci abinci ya kwanan aure da sauran.
Ta yaya? Me ma ya kawo? Abdullahi ibn Abbas ko Labile ya ce baya saki a ɗakin da ba a nan yake ba. Ko shiga cikin ɗakin ya zauna baya yi. Ai ba zai yi, wannan zalunci ne ai. Ko? Indai na fahimci tambayanka.
Na haka ne.
Ai ba zai yi ba, akramakallah. Ba laifi a je a gaishe su, a gaisa da su da sauransu, amma me ya kawo maganan kwanan aure da sauransu?
Assalamu alaikum.
Na'am.
Bala, kamar da ka ɗan ɗau lokaci kana wannan bayanin, kafin kakar zaɓe ta zo ko kuma kafin lokacin zaɓe ya zo, kamar muna da matsala akan ko delegate ko wani abu kafin wannan. To, mala, su talakawa suna da guri da yawa da za su gyara kafin shugabanni. Sannan shugabanni addu'a za a yi musu ko kuma su ma daga delegate za a canja su ko kuma me za a yi, tunda abin da rayuwa ake yi kuma rayuwa nan dole a gyara ta.
Na gane, na gane, na gane tambaya. Wato talaka ba na ce yana da uzuri ne gaba ɗaya ba, amma shi talaka kamar yadda na faɗa mafi yawansu ba wai duka ba, an yunwatar da su, kuma shi ka san yunwatarwan kala kala ne. Akwai yunwatarwan zuciya, amma shi ma an yi da dama, amma wannan ba mu ba shi uzuri. Akwai yunwatarwan waƙi. So talaka an riga an yunwatar da shi, an jahiltar da shi. Duk abin da kake tunanin reasoning shi ya kamata a aiki da hankali wajen aiwatarwa, ba shi talakan Najeriya ke amfani da shi ba. Ba ko ce ba shi typical ɗan Najeriya ke amfani da shi ba. Yana amfani da wasu ma'aunai ne na jahilci da yunwa da talauci. Jiya muna magana da wani babban mutum, amma har ne mashi reference da tsohon ministan ilimi na Najeriya. Bayan ya zama minista mun yi ta maganganu kuma tun kafin ya zama har bayan ya zama, akan yana son ya raya reading culture a Nigeria. Yana son babban abin da yake buri Allah ya bashi iko kowace unguwa, yanda da za ka samu a unguwanni akwai ɗakunan karatu da mutane ke shiga su zauna su ɗan karanta littafi haka. To ya za mu yi mu raya wannan abubuwan a unguwanni? Ni da abubuwan da na karanta kuma na yarda da su, ba nassi ba ne, na karanta maganganun malamai ne, philosophers na ijtima, na zamantakewa, kuma na gama natsuwa da wannan magana. Ba yanda haka zai yiwu ana cikin yunwa, ba yanda haka zai yiwu ya samu in mutane na cikin yunwa, tsananin yunwa, ba za su iya ba. Duk yadda kai tunani in kai yi ɗin ma ɗauke littafin za su je siyar su sai kosai da garin kwaki. Shi wai misali a Cairo akwai abin da ake ce mai book fair. Idan lokacin book fair yara suna asusu a gidajensu, suna tari, iyali family suna tari don lokacin book fair ya su je su sayo littafai. Duk family za ga an bazama ko a je kowa yana son ya ga littafan da ya siya. In ka shiga kasuwan littafai lokacin book fair a Cairo, ko kasuwan Wuse Market bai kai shi zama busy ba. Shiga ake yi da fita da littafai, wasu da trolleys, wasu a hannu, tun safe har yamma kullum, kuma talakawa ne ke yi.
Amma talakawa ne da suka fi ƙarfin tuwo a karmakalla. Inda da matsalan tuwo, to wallahi shagunan book fair ma za a koma sai da garin kwaki da gyaɗa. Ɗan adam da kake ganin shi in ya rasa abinci, ka bar maganar reasoning, falsafa duka ɓacewa take yi. Tunani da wai me ya kamata, ni da kai fa muna comfort zone ne muke wannan maganganun, muke wannan tunanin. Wai wani philosopher shi ya fara min tasiri a cikin wannan tunanin, wai yana maganan wai ganin fun, watan ka je ka ga ya ake ce malam painting, irin zanen nan da ake yi haka masu kyau su baka sha'awa, ya ce sharaɗin su ba yunwa. Wai ka shiga wai ka ga artwork ya burge ka, ya ce sharaɗinsa kar ka zama kana cikin yunwa. Idan kana cikin yunwa, wannan lauhar da wasu ke ɗauka suna sayarwa dala miliyan, ita za ka kakkarya ka kunna wuta ka dafa tuwo ka ci ko ka ji ɗumi, sai ka dawo hayyacinka sai ka gane kuskuren da kai. Ka bar yunwa fa, ka bar yunwa. Duk ƙiyam, duk values, duk me ake cewa falsafa da tunani da duk ɓacewa suke yi ana cikin yunwa. In ana cikin yunwa. Don haka duk waɗannan mutanen da suke duk wannan da mu yadda muke ganin wane ya kuskure, wane kaza, ba haka talakawa ya kamata su yi ba da sauransu, ba mu sami kanmu a wannan yanayin. Ga yara uku huɗu a kwance suna ba su iya motsa jikinsu don rashin lafiya, yunwa ya cinye su, ana neman ƙarin ruwa ko ƙarin jini. Ar kai, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah kar ka jarabce mu da wannan, kar ka jarabci masoyanmu. Amma wallahi fitina ce da take rasar da hankali, take rasar da hankali. Kuma dan kaga ya karɓi 5,000 ya yi duk abin da aka ce yayi, to ka ɗauki wannan hadisin na Sayyidina Umar ka ɗaura mas'alar akanta. To amma wannan duka ba zai hana a yi kira, ba zai hana a ce an yi laifi a wannan abin da ake yi, kuma ba zai hana a ci gaba da ƙoƙari. Domin idan imani ya ƙarfi, mabda ya ƙarfi, a cikin yunwan aka sami sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a je a kai wa wancan ruwa don ya ji wani na kiran a kawo masa ruwa, an kawo masa zai sha, yana neman ruwan da yake tunanin in ya sha zai kiyaye rayuwarsa, yana halin mutuwa. Shi kuma wannan imani ne, imani ne da kuma wato, amma kaji an ce sahabban manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, da kuma mabda din ma in yi ƙarfi da yawa, amma shi wannan ana samun cikin ɗaiɗaiku ne, ba wai shine sa'id ba. Mabda din za ta iya ƙarfi duk da yunwa, amma mutum ya dage. To amma wannan ɗaiɗaiku ne suke iya wannan. Da taƙaice haka wannan niyyar ta shi minista ɗin haka ya zo ya yi shekarun da ya yi, wannan abin bai yi ba. Ba mu ci gaba da magana in ji me yasa abin a ƙarshen zaman lokacinsa, me yasa abin ya kiwa, duk da na san yadda ya matukan son ya ga yayi haka, an raya thaqafar reading culture a cikin al'umma, a cikin unguwanni da sauransu. Amma ni tun da muke magana na san ba zai yiwu ba, dan na san yunwa ba za ta bari ba, yunwa ba za ta bari ba. Na sani kowa sai ya ci ya ƙoshi zai tunanin ya wani karanta wani abu, kuma in ya ci ya ƙoshi kuma ya mana na anjima, amma in bai mana na anjima ba, ko ya ci ya ƙoshi a ruɗe yake. To da kuma wasu factors ban da wannan, amma in ka lura duk wata shagala, social media, menene, ba daga Turai suke zuwa mana ba, sun fi mu karatu nesa ba kusa ba, sun fi mu karatu. In ka ji nisban karatun me ake cewa matsakaicin ɗan America da matsakaicin ɗan Nigeria, sai ka kamar tatsuniya ake faɗi. Idan shi misali a rana mi'idal ɗin karatunsa shafi 50 ne a rana, za ka samu na ɗan Najeriya bai wuce rabin shafi ba. Matsakaicin abin da typical ɗan Najeriya ke karanta a rana na ilimi, ba na labarai ba, littafi. Wane ne, ina jin wani tsohon shugaban America ne na karanta, ina jin Barack Obama ne ko Donald Trump ne, aka ce a shekara yana karanta wato kwatankwacin abin da zaka ba da kamar a ce shafin ina zaton 200 ko 50 a kowace rana. Yana fa shugaban ƙasa. Kwatankwacin shafi 50 ina zato, ko fiye da haka, mafi karanci mu ce sha 50 don bana son exaggerating, amma ina zaton ya fi haka a kowace rana abin da yake karantawa, yana shugaban ƙasa. Haka kuma talakawansu, mutanen Isra'ila, In ka san matsakaicin karatunsu, zaka kasa bacci. So Allah ya gyara mana. Akan makalla kafin kai dokta.
Assalamu alaikum, akramakallah.
Na'am.
Bisa bayanin da aka gudanar Bisa bayanin da aka gudanar zuwa yanzu, akwai fahimtar cewa talaka na Najeriya a misali yana ga biyayya ga malamai saboda wa'azi yana tasiri a kansa.
Na'am.
Sa'an nan kuma ta ɗaya ɓangaren malamai mafi yawa an bambanta, an koma karatu wajen fahimtar da mutane akan ra'ayi, sai ya zama cewa yunwa da kuma jahilcin sai ya ƙara ƙaruwa. A wannan gaba, ta ina ya kamata a samu maslaha tsakanin masu wa'azi da kuma masu jin wa'azi, inda za a samu mafita akan wannan hanyar?
Allah ya saka Allah ya saka maka da alkhairi. Na gane tambayan, ina zato. Wato da yawa daga jagorori sun fahimci, ko malamai masu wa'azi sun fahimci kamar yunwan ma wata manƙaba ne, kamar wani sharaf ne talaucin, kamar wani abin yabo ne. Sannan kuma kamar ka zo kana koya ma mutane dabarun yadda za su rayu, kamar kujeran masallaci ba a yi shi don wannan ba. Ina fata an fahimta. Kamar a masallaci ba ta da albashi da alaka da ka koya ma mutane yadda za su rayu. To gaskiya gaskiya muna buƙatan raya fiqh of institutions, al-fiqhul ma'asasi, ta yanda za mu ƙoƙarin al'ummanmu duk inda masallaci yake ya zama yadda muke bibiyan ibadan members ɗinmu na masallaci, haka muke bibiyar rayuwan masu tasowan, a cikin me suke yi, manyan a cikin me suke yi, ya za mu amfanar da junansu da junansu, ya za mu ƙarfafi rayuwan juna wajen gina rayuwansu a duniyansu. Idan mu'assasat diniya suka rungumi wannan, masallatai suna wannan, zawiyoyi suna wannan, a duk dai wasu wato mu'assasa da aka gina ta akan addini ya zama sun rungumi wannan tsarin, to babu shakka. Ba kuma ina nufin mu mai da mu'assasat diniya ɗinmu wurin lamarin duniya ba, ina nufin mu gina duniyar mu don lahira ɗin. Magana ce mai faɗi da kila ban da hikimar da zan yi bayanin ta, amma dai lallai mu'assasa ɗinmu na addini suna buƙatan su kula, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Kamar yadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a cikin masallaci yake koya mu mutane neman abinci, ko a ce je ka kawo kayanka, a yi mazat ɗin shi, a sayar, a nemo gatari, ko gatari, a nuna mashi ga yanda zai je ya nemo kayan abinci, itace, ga yanda zai sayar, har ma a ɗauke mashi zuwa masallaci na sati 2 don ya je ya yi sana'a. To wannan saƙafar Muna buƙatar mu raya ta a wuraren ibadanmu, yadda ake jin malaman nan, sannan malaman su ma su zama masu gaskiya. Duk da dai wannan ba shine tambayan da kai ba, kar in shiga wani wadi daban. To ina ganin idan malaman addini suka raya wannan, suka raya yadda za a yi kowace mu'assasa ta addini ta zama an samar da, wato ta zama mu'assasa na wuri na ƙarfafan wanda suke da alaƙa da wannan mu'assasan a rayuwansu na duniya da lahiransu, to ina ganin Allah yadda wannan zai zama dalilin gyaruwan da dama daga cikin wannan. Na amsa wani sashin tambayan? To alhamdulillah. Na'am, doctor.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ni zan so malam ya yi nasiha. Masana siyasa suna cewa shugabanni azzalumai suna amfani da wani principle wanda suka gina siyasa su akai, wanda ake cewa, suke cewa jawwi kalbak yatba'ak wa sammin kalbak ya'kulak.
Lan ya'kulaka idza samantahu jayyidan.
Aina. To sun ce suna amfani da wannan wurin tafiyar da mulkin su dan saboda mabiyansu su bi su.
Ka'ida.
So zan so malam ya ja hankalin shugabanni waɗanda suke bin wannan directly ko indirect, wanda suke bin wannan principle ɗin, sun sani ko ba sani ba, za mu so a yi musu nasiha. Sannan kuma a ƙasashen da muka yi rayuwa wanda ba su kai Najeriya ba, misali kamar ƙasar Sudan da muka yi karatu a ciki, sun samu kansu a cikin irin wannan recession ɗin da ake ciki yanzu a Najeriya da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. To amma malamai a lokacin sun yi ƙoƙarin wayar da mutane akan samar da mu'assasatul khairiyya, waɗanda su ne suka dinga rage raɗaɗin talaucin da aka yi ta fama da shi a Sudan. To wannan shi ma za mu so a ce malam ya ƙara jawo hankalin.
Jazakallahu khairan. To wannan na ƙarshen kan musamman yana da muhimmanci. In fact shine ma maudu'in khutban mu na jiya. Kuma da mun ce idan mun zo wajen karatu za mu ɗan riƙa ɗan bayani akan maudu'in da aka yi akan khutba. To don haka saboda ƙurewar lokaci ina neman a yafe mu. Wato yaya al-mu'assasatul khairiyya suke ba da gudunmuwa wajen rage raɗaɗin rayuwa. Na ba da misali, ina yawan ba da misalin wani abu da na gani a Sudan. Amma ga 'yan Sudan da yawa a wajen, ina jin nauyin in faɗi, amma in ba daidai ne ba ku gyara mu. A Sudan ba zai yiwu ka ga mutum a titi wai ya zo ko gidanka. Ni yanzu kullum kullum akalla wanda za su zo waje na su ce suna neman kuɗin mota za su tafi wani gari, akalla mutum bai zo ba ka sami 20. Wannan masu zuwa neman kuɗin mota, banda sauran bukatu. Sauran bukatu akalla 200 kullum, akalla 200. To a Sudan babu wannan matsalar. Me yasa? Union ɗin direbobi sai suka yi waqf khairi, suka yi wani tsari na waƙafi na taimako ga dukkan matafiyin da bai da kuɗin mota. Kuma sun san inda za su tabbatar da gaske matafiyi ne bai da kuɗin mota ɗin. Akwai inda zai je, duk garin da za shi, kowace mota za a bar kujera ɗaya ko biyu, za su ba da tiket na matafiyin da ba shi da hali. Za a zo, zai bi wani ƙa'ida, zai karɓi wannan tiket ɗin, ya shiga motar a kai shi garin da za shi ɗin. Kuma kaga idan zai yi yau, ya yi gobe, ya yi jibi, za a gane shi. Saboda haka galiban sai mata mabukacin na gaskiya shine zai zama yana nan, ba zai ɓoye kuɗin shi a aljihu ya zo ya ce yana cikin buƙata ba, za a gane shi. Kila suna da hanyar da za su bi su tabbatar mabukacin ne. To wannan sai ya zama ta wannan hanyar sun toshe wannan matsalar. A ce wai mutum gashi zai je wani gari ya rasa yadda zai yi ya sami motar da zai shiga. Duk da wannan wajibin ma hukuma, bai kamata ma a hukumance ƙasashe masu talaucin da bai kai namu ba suna da tsarin mass transit da komin talaucin mutum ba zai rasa, watan komin kankantar income ɗin mutum akwai daidai shi. Jirgin ƙasa ɗaya ne, akwai taragon ₦10, akwai taragon 10,000, ya danganta da ƙarfin mutum. Haka ko mota ne ko yaya dai ba za a rasa. To mu duka waɗannan abubuwan sun ɓace ne cikin al'ummarmu. In abinci ne, in ma baka da yanda za ka yi, in ka ga hanya, ina yawan faɗi, ko a ƙasar nan ka je Borno, kuma daga Borno ɗin ka yi ta tafiya har ka je ƙarshen Sudan. Ina ne ƙarshen Sudan? Daga nan sai Bahar Maliya, Port Sudan. To har Port Sudan in Allah da zaka dinga gamuwa da wannan al'adar. Ba yanda za a yi kana jin yunwa ka ga hanya ba ga mutane akan sahan ɗinsu na abinci sun ce maka zo ka wanke hannu ka ci tare da mu ba. A buɗe kowa, in dai dan abinci ne, to akwai wuraren cin abinci da zaka je kana hanya zaka. Na'am, akramakallah, na'am. In Allah ya wannan maudu'in zan ɗan yi taliki akan shi gobe insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akramakallah, shekarun baya da suka ɗan wuce.
Ban ji ba.
Shekarun baya da suka ɗan wuce kaɗan, kun nemi idan an samu dama za ku yi magana akan dangantaka da yake tsakanin mutane da dukkan sauran halitta. So shine muke ta
Dangantakan tsakanin ɗan adam da sauran halittan Allah.
Halitta gaba ɗaya na.
Magana mai girma. To zan yi bincike in tuna abin da na faɗa ɗin, in tuna me yasa na faɗi wannan dan in ga ko zan iya yi ɗin insha Allah.
So shine muna Allah ya yarda. Allah ya saka da alkhairi.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
La ilaha illallah, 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 la ilaha.